Shugaba Xi Jinping na China ya gargaɗi takwaransa Trump kan yiwuwar faɗawa rikici tsakanin Beijing da Washington. Jami'an diplomasiyan ƙasashen BRICS na ganawa a India kan rikicin Gabas ta Tsakiya da matsalar makamashi. Gagarumin hari da Rasha ta kai Ukraine ya yi ajali tare da jikkata mutane a birnin Kiev. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya gargaɗi takwaransa na Amurka Donald Trump kan cewa ƙasashen biyu na iya faɗawa cikin rikici idan har Washington ta yi kuskure kan yadda take tafiyar da batun Taiwan. A yayin ganawar shugabannin biyu a birnin Beijing, shugaba Xi Jinping ya nanata cewa batun Taiwan shine mafi mahimmanci a dangantakar da ke tsakanin China da Amurka. Kuma idan aka tafiyar da lamarin cikin hikima, kwanciyar hankali za ta ɗore a tsakanin ƙasashen biyu, yayin da kuskure ka iya haifar da saɓani har ma da faɗawa cikin rikici. Sai dai a lokacin da yake wannan gargaɗi, shugaban na China ya yi amfani da wata kalma a cikin yaren Mandarin da ba lalle tana nufin wato ƙasashen biyu za su faɗa rikici na soji kai tsaye ba. A nasa ɓangare, shugaba Donald Trump ya shaida wa Xi Jinping cewa akwai kyakkyawar makoma mai cike da nasara a dangantakar Amurka da China, duk da saɓani da takaddama da ke tsakanin manyan ƙasashen biyu a fannoni daban-daban. Ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar BRICS, ciki har da Iran da Rasha, na ganawa a Alhamis ɗin nan a India domin yin wata tattaunawa da ake sa ran za ta mayar da hankali kan batun rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma matsalar makamashi. Tangardar da aka samu a zirga-zirgar jiragen ruwa sakamakon toshe mashigin Hormuz ta haddasa tashin farashin gas da man fetur, lamarin da ya ƙara matsa lamba ga tattalin arzikin ƙasashen da suka dogara sosai kan shigo da makamashi daga waje, musamman ma Indiya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Indiya ya shaidawa manema labarai cewa taron na kwanaki 2 zai tattauna batun duniya da na yankuna da suka shafi muradun bai ɗaya na ƙungiyar. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko wakilan dukkan ƙasashen BRICS za su halarci taron ba. Haka kuma akwai rashin tabbas kan ko taron zai fitar da sanarwar haɗin gwiwa saboda saɓanin ra'ayi tsakanin mambobin ƙungiyar, musamman ma dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya. Wakilan Isra'ila da na Lebanon za su fara ganawa a birnin Washington na Amurka a ranar Alhamis, yayin da ya rage kwanaki kaɗan kafin ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wuta da bata hana Isra'ila ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran ba. Wannan ganawa ita ce ta biyu a tsakanin ɓangarorin biyu, ko kuma wannan ganawa da ke zama ta biyu a tsakanin ɓangarorin biyu na zuwa ne bayan wasu jerin hare-hare da Isra'ila ta kai kan wurare kusan 30 a Lebanon, lamarin da ya ritsa da rayukan akalla mutane 22 a cewar ma'aikatar lafiya ta Beirut. Wani babban jami'i a gwamnatin Lebanon ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa tawagar ƙasar na halartar zaman tattaunawar na Washington ne da nufin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma babban burin Beirut shine kawo ƙarshen kashe-kashe da lalata dukiyoyi a kudancin ƙasar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani gagarumin hari ta sama da Rasha ta kaddamar cikin dare kan birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine, ya yi ajalin mutum guda tare da jikkata wasu 16, kwanaki 2 kacal bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 3 a tsakanin ƙasashen biyu. Mahukuntan soja a Ukraine sun bayyana cewa harin ya shafi yankuna shida na babban birnin ƙasar da kuma wasu yankuna shida na lardin Kiev. Sannan hotunan da kafafen yada labarai suka wallafa sun nuna yadda hare-haren suka lalata gine-gine da dama. Dama a jiya Laraba, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce Rasha ta harba wa ƙasarsa jirage marasa matuƙa aƙalla 800, lamarin da ya kai shi ga yin kira ga shugaban Amurka Donald Trump da ya tattauna hanyoyin takawa Moscow birki a yayin ganawar da yake yi da takwaransa na China Xi Jinping. A fagen wasanni, Iran ta gudanar da bikin yin bankwana ga tawagar 'yan ƙwallon ƙafar ƙasar da za ta halarci gasar cin kofin duniya ta 2026, duk da cewa har yanzu akwai rashin tabbas kan ko tawagar za ta halarci gasar da za a fara a Amurka da Kanada da Mexico a watan Yuni mai zuwa. A gefe guda kuma, masu shirya gasar cin kofin duniyar sun bayyana sunayen mawaƙiya Madonna da Shakira tare da maraya na K-pop BTS a matsayin rukunin manyan taurari da za su gwangwaje 'yan kallo a hutun rabin lokaci na wasan ƙarshe na gasar da za a fafata a ranar 19 ga watan Yuli a filin wasa na New Jersey. A nan kuma, ƙungiyar PSG ta Faransa ta zama zakaran gasar Ligue 1 a karo na 14 a cikin tarihinta bayan ta fuskanci matsin lamba daga ƙungiyar Lens da ke biya mata akan teburi. Wasan mako na 29 da ƙungiyoyin biyu suka fafata a jiya, inda PSG ta Lens har gida ta doke ta ci 2-0, shine ya raba gardama.
Lamarin da zai baiwa tawagar ta Luis Enrique damar mayar da hankali kan wasan ƙarshe na kofin zakarun Turai da za ta fafata da Arsenal ta Ingila a ranar 30 ga watan Mayu a birnin Budapest. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To za mu ɗauko harkokin namu na yau ne da batun siyasar Najeriya, inda a jihohin Gombe da Borno da Yobe kimanin 'ya'yan jam'iyyar APC 2,700 ke wato da ke neman takara na jiran sanin makomarsu saboda jam'iyyar na ci gaba da jinkirta fitar da sunayen waɗanda ta tantance da aka ƙudiri bayyanawa a jiya Laraba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da turka-turkar siyasa da cece kuce kan batun tsayar da 'yan takara, musamman a jihohin na Borno da Yobe da kuma Gombe, kamar yadda za a ji a wannan rahoto da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana daga Maiduguri.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ba a kai ga fidda sunayen kamar yadda aka tsara fitarwa ranar Laraba da ta gabata ba, abinda ya sa ake tambayar ko akwai wani rikicin cikin gida ne da ya hana fitar da sunayen. Sai dai jihohin Borno da Yobe da Gombe na cikin wuraren da siyasar tsayar da ɗan takara ke ƙara ɗaukan zafi. A jihar Yobe, batun tsayar da tsohon sakataren gwamnatin jihar Baba Malam Wali ya haifar da rashin jituwa tsakanin masu neman takarar. Alhaji Nasiru Mato, ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar jihar Yobe ne, ya yi gargaɗin cewa salon da aka bi ba mai ɓullewa ba ne in dai ba a gyara ba.
Wannan consensus ɗin ya zo da matsaloli da fitintunu da dama, wadda kuma idan shugabanni da suka yi wannan abun ba su biyo sun rashi mutane ba, to gaskiya kuma zai iya faruwa, saboda magoya baya ba su ji daɗin abin da ya faru ba, kuma hakan zai iya jawa mutane su yi shinkafa da wake.
A baya dai ba a cika samun turjiya daga 'yan siyasar jihohin Borno da Yobe ba, inda yawanci suke miƙa wuya ga duk wanda jam'iyya mai mulki ta tsayar a matsayin ɗan takara. A cewar masana tarihi da siyasa kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir, an fara samun sauyi ne a siyasar.
Zamani ne ya kawo, in ka duba zaka ga cewa 'yan siyasa ɗin kowa ya girma, kowa yana ganin cewa ya isa, ba za su yadda da cewa nan gaba a ɗauki wannan al'adar ta cewa a ga wanda aka bayar kawai shikenan zai zo ya bi ba. Irin jihohi kamar su Borno da Yobe lokaci ne wanda yake zaka ga cewa to abubuwan sun canja.
A jihar Gombe kuma ana ci gaba da muhawara mai zafi kan wanda za su samu goyon bayan 'ya'yan jam'iyyar. Sai dai Malam Umar Dan Masani, wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, na ganin yin zaɓen fidda gwani tsakanin 'yan takara shine ya fi dacewa.
Wannan shi zai tabbatar da adalci tsakanin al'umma, tunda an samu masu ƙorafe-ƙorafe wayanda su suke ganin ba su yadda da abin da mai girma gwamna ya ba. Amma na tabbatar wannan ƙuri'a idan aka kaɗa zai sa sauran dukkanin 'yan takara su yadda an musu adalci, sannan kuma al'ummar da suke faɗin Najeriya su yadda cewa yanzu kan adalci ne ta yi ta kanta.
Wasu masu fashin baki kamar Malam Abubakar M. Kareto na ganin demokuraɗiyya ta gaji irin wannan turka-turka da rashin jituwa.
Dama in demokradiyya tana bunkasa za a samu irin wannan, dole za a samu wasu za su bijire. To abu ne wanda ba wai maganar tashin hankali ba ne, wannan tana cikin cika-cikan demokradiyya.
A halin yanzu dai dubban masu neman takarar na ci gaba da jiran sakamakon tantancewar jam'iyyar APC mai mulkin, yayin da siyasar cikin gida ke ƙara ɗaukar hankali a jihohi daban-daban na ƙasar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya an kammala taron ƙwararru da malaman addini tare da kafafen yada labarai daga jihohin arewacin ƙasar domin tattauna hanyoyin rage mace-macen mata masu juna biyu da jarirai, musamman waɗanda ke da alaƙa da wasu ɗabi'un mazaje na hana mata zuwa duba lafiyarsu da al'adun gargajiya a yankunan karkara, tare kuma da ƙarfafawa mata gwiwa domin zuwa asibiti domin duba lafiyarsu. Wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Daga cikin mahimman batutuwan da aka tattauna wajen wani babban taron yini guda a Kaduna da ya haɗa da ƙwararru a fannin kiwon lafiya da ƙungiyoyin da ke yaƙi da mace-macen mata da jarirai da malaman addinai da 'yan jarida daga jihohin arewacin Najeriya, sun dai haɗa da tattauna hanyoyin magance wasu ɗabi'un da magidanta ke da ke shafar lafiyar matansu yayin da suke ɗauke da juna biyu.
Tare kuma da ƙara ribanya ƙoƙarin da hukumi da ƙungiyoyi ke yi wajen shigowar sarakunan gargajiya da malaman addinai domin dai ƙara wayar da kan al'umma game da muhimmancin zuwa asibiti ga kowace mai juna biyu maimakon haihuwa a gida don kaucewa shiga wata matsala, a cewar da Malam Hayatu Ashafa, shugaban ƙungiyar kyautata fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai a Najeriya, ɗaya kuma daga cikin waɗanda suka shirya taron a nan Kaduna.
Lura da akan matsalolin da ake fama da shi na rashin kula da kuma mata yayin da suka ɗauke da ciki har lokacin haihuwar ma, ya zama mace ta zama tana da abun faɗa a abin da ya shafi lafiyarta da kuma na ɗiyarta. Sannan kuma a tattauna ɗin yana kawo fahimta tsakanin miji da mata.
Kasidu daban-daban ne da aka gabatar da kuma shawarwarin da ƙungiyoyin fararen hula da masu ruwa da tsaki a harkan kiwon lafiya suka ba da domin dai ƙarfafa magidanta damar kyala matansu zuwa asibiti, a cewar Malam Hayatu Ashafa.
Yayin da aka auren ma da ɗiya, ta zama amana a gare ka, sannan ba amana kaɗai ba, da abin da ta zo yayin da ta ɗau ciki da kuma za ta haihu, amanan ya ƙaru ne, saboda dole ka kula da ta saboda a samu ta ingancin lafiyar da za ta haihu cikin lafiya. So muna kira da su su ji tsoron Allah, sannan kuma su sani cewa fa duk wani abin da ya je dawo a yayin sakacinsu, to fa Allah zai kama su, bai zai basu ba. Dan man ka duba project ɗin, muna maganan inganta lafiyan iyalanmu ne da kuma walwalan al'umma gabaki ɗaya.
To shi kuwa Mr. Ahmed Daniel daga wata ƙungiyar Faith Cultural Champions Nigeria cewa ne dai lallai dai kam lokaci yayi.
That there are still some cultural practices communities have that.
Ya ce akwai wasu garuruwa da har yanzu ke amfani da wasu hanyoyin gargajiya masu hatsari ga mata wajen haihuwa da suke goma cewa haihuwa a gida a hannun unguwannin zoma, inda muke ganin da ci gaban da aka samu ya kamata su riƙa zuwa asibiti domin rage matsalolin da mata ke fuskanta musamman wajen haihuwa don kawo ƙarshen wannan matsalar.
That will help them seek services.
Babu shakka dai masana daga kowane ɓangaren rayuwa da suka halarci taron sun bayyana mahimmancin shigowar kafafen watsa labarai domin wayar da kan al'umma game da wannan yanayi.
To, sunana Musa Aliyu Gombe daga gidan rediyo Nagarta. Akwai wato gudunmuwa da rawa da kafafen yada labarai da kuma 'yan jaridu za su taka. Sannan zai magance matsalar nan musamman wanda mu muke fama da shi a nan arewacin Najeriya, wato wannan batu da ake ce ma maternal mortality, wato yawan mace-macen 'ya'ya da mata a lokacin haihuwa.
A yayin karkara taron da ya kwararru a harkar kiwon lafiya sun jaddada muhimmancin bayar da tazarar haihuwa ga mata domin samun damar murmurewa kafin ɗaukar wani sabon cikin. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, al'ummar Maraɗi ta fara bayyana ra'ayoyi kan sauyi da zai iya wato sauyin da za a iya samu game da shirin gwamnatin ƙasar na sake fasalin rabon yankuna wato na mulki. Wasu na ganin cewar wannan mataki zai taimaka wajen kusantar da gwamnati da jama'a da kuma bunƙasa ci gaba, yayin da wasu kuwa ke nuna damuwa kan tasirinsa a fannin tsaro da zamantakewa. Daga Maraɗin ga rahoton wakilinmu Salisu Kaka.
Shi dai wannan sabon shiri na sake fasalin rabon yankunan mulkin ƙasar Nijar da hukumomin suka gabatar, yanzu haka dai na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a a sassa daban-daban na ƙasar, yayin da wasu ke ganin wata dama ce ta kawo ci gaba da inganta shugabanci a sabuwar tahiyar gina Nijar sabuwa. Wasu kuma daga nasu ɓangare na kira da a yi taka tsantsan kuma a tuntuɓi al'umma kafin a aiwatar da shi gaba ɗaya. Dokta Nuhu Salihu Jangwarzo wani masanin tarihi ne kuma malami a jami'ar Ɗan Duku Ɗan Kulodo ta Maraɗi, ya ce sabon fasalin ba abin da zai kawo sai alheri ga ƙasar Nijar.
Shi wannan sabon fasali da aka yi na tasawuri a jamhuriyar Nijar, babu abin da zai biyo sai alheri insha Allah. Kuma insha Allah wannan zai kawo buɗin tattalin arziki ga kowa da kowa. Raba jiha ba shine raba al'umma ba. Kenan dan an shata sabuwar jiha wadda ake ce ma Gobir, yannan an samo sabuwar jiha ake ce ma Katsina. Wannan bai zai sa al'umma wannan ƙasashen ta rabu ba. A'a, amma wannan abin da an ka yi zai sa kowace al'umma kuma ta samu ƙarin ci gaba, saboda yanzu za a kawo sabbin jihohi, za a kawo gwamna, za a kawo manya-manyan ma'aikatu wanda za su sa wannan wato jihohi su bunƙasa.
Ɗaya daga cikin abin da ya fi ɗaukar hankalin al'ummar jihar Maraɗi shine raba Maraɗi a jiha uku: yankin jihar Katsina, yankin jihar Gobir da kuma yankin jihar Tazar. A cewar sarkin bakin daular Gobir, abin da suka daɗe suna zaman jira ne ya samu.
Wannan jiha da aka yi wadda adda suna Gobir, jihar Gobir, murna muke yi, jin daɗi muke yi. Ubangiji Allah ya yi da tabbatar da wannan maganar da aka yi. Wannan babu wani matsala ko kaɗan na da Katsina da Gobir kamar tawaye ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Bai hana a koda an raba jiha, ai bai hana mutanen Gobir su shiga cikin Katsina su yi kasuwanci, kuma bai hana mutanen Katsina su zo cikin ƙasar Gobir su yi kasuwanci.
To lamarin dai yana buƙatar nazari da kuma dogon bincike don kauce ma faɗawa cikin kuskure, cewar Mai Nasara, wani manazarcin harkokin yau da kullum, wanda ya ce sai an yi hatara kuma sai an buga sanda iko.
Ba an yi wanga an bane don a raba kanun mutane, an yi shi ne don a cimma wani guri na ɗaukaka ƙasar Nijar. Sai an yi hattara a hiddo dokoki masu tsanani wanda sandar mulki, sandar doka za ta bugun mutum wanda zai unhwani da wanga abun domin ya cimma burin shi wanda ke ɓoye cikin zuciya.
Ƙarshen rahoton kenan, Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Kafin mu ɗora, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Faransa na ƙoƙarin sabunta dangantaka tsakaninta da ƙasashen Afirka a daidai lokacin da take fuskantar zargi na ƙoƙarin bijiro da wani tsarin mulkin mallaka irin na zamani, inda ma ta yi wani taro da wakilan ƙasashen Afirka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a 'yan kwanakin nan. Shugaba Emmanuel Macron ya yi alkawarin zuba jari na kusan dala biliyan 27 a fannoni da dama a Afirka. To wai shin akwai wani sauyi ne na gaskiya da za a iya gani daga tsohon tasirinta a nahiyar Afirka? Sannan ko nahiyar Afirka na iya tashi daga zama gefe guda ta zama mai tasiri a tsarin tafiyar duniya? Waɗannan da ƙarin wasu batutuwan su ne shirin ra'ayin malamai na wannan makon zai duba.
To sai a kasance da shirye-shiryenmu na maraitan ranakun Asabar da Lahadi don jin yadda muhawar za ta kaya. Idan muka nufi Kamaru, yajin aikin kwanaki 3 da ƙungiyar mahauta ke gudanarwa ya fara jefa dubban 'yan ƙasar cikin damuwa, musamman a manyan biranen Duwala da Yawunde, sakamakon rashin nama da kuma ƙarin tsadar farashi a kasuwannin da har yanzu ke buɗe. Wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
A ziyarar da DW ta kai kasuwan Sandaga da ke Duwala, an taras da shagunan nama a rufe, yayin da wasu kaɗan da suka buɗe ke sayar da kilon nama har zuwa sefa 6,000. Farel Abubakar, mawuci a kasuwar Sandaga da ke Duwala. Da sefa 300,000 zuwa 350,000 mahauci zai iya samun saniya da zai yanka, wanda hakan zai iya ƙara masa jari da zai ciyar da iyalinsa. Amma cikin 'yan kwanakin nan sai ka fitar da 500,000 na samun saniya wanda zai iya samun nauyin kilogram 140 zuwa 150. Saniya kamar bijimi 750,000 zuwa miliyan 1. Wannan al'amarin ya jefa magidanta cikin mummunar hali sakamakon ƙarancin nama a kasuwanni, duk da cewa samun nama cikin abinci ya dogara ne da ƙarfin aljihunka, in ji Angeline Ariane Kenga da Lidingon. Babu kuɗi da za a iya saya yanayin da tattalin arzikinmu ke ciki. Idan kuna da yawa gida, ba za ku iya kusanta wajen sayar da nama ba. Farashin ya tashi daga 2,500 zuwa 3,000. Mun jure daga 3,000 zuwa 3,300. Tun jiya ban sayar da komi ba, ba zan iya ciyar da yarana ba. A cewar mahautan, tsadar shanu ta samo asali ne daga ƙarancin shigo da shanu daga Chadi da Najeriya da kuma ƙarin kuɗaɗen sufuri da haraji kan hanyoyi, in ji Hamadu Mundi, shugaban mahauta da Amadu Mumbo a kasuwar Mendon da ke Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. A gaskiya musabbabin tsadar shanu shine akan yadda 'yan Chadi ke jigilar shanu, domin su ne ke da komai a hannu. Shi yasa ake samun matsalar ƙarancin shanu a kasuwanni.
Quand vous arrivez dans un commissariat,
Idan ka zo barikin 'yan sanda ko jandarma ka kawo wani ɗan Chadi ƙara, idan baka yi taka tsantsan ba, to kai ɗan ƙasa za ka zamto mai laifi. Ba su bincika ba yaya aka yi mutum mai hannun jari mai yawa zai kasance bako na bin sa bashi.
Finit par se retrouver endetté par un étranger.
Idan ba a samu fita ba kafin ƙarshen yajin aikin ranar Juma'a, ana fargabar cewa mahauta za su tsawaita yajin aikin, lamarin da zai dagula halin da kasuwar nama ke ciki. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To daga Kamaru bari mu nufi yankin ƙahon Afirka, inda yankin Tigray na ƙasar Habasha ya sake shiga wani sabon yanayi mai cike da tashin hankali yayin da tsohuwar ƙungiyar TPLF ke ƙoƙarin dawo da cikakken ikonta shekaru 3 bayan kawo ƙarshen yaƙin basasa. Tuna aka fara hango jiragen yaƙin Habasha na shawagi a sararin samaniyar Mekelle, lamarin da masana ke sa masana ke gargaɗin cewa yankin ƙahon Afirka na dab da fadawa sabon rikici mai haɗari. Khadija Ahmad Rufa'i ta haɗa mana wannan rahoto kan wannan batu.
Annobar rikicin siyasa da tsaro a yankin Tigray na ƙasar Habasha na ƙara ɗaukar sabon salo bayan da jam'iyyar Tigray People's Liberation Front, wato TPLF, ta sake karɓe iko a yankin bayan shekaru 3 da yarjejeniyar zaman lafiya ta birnin Pretoria da ke Afirka ta Kudu.